Gwamnati yake aiko su a nan hukuma. Kenan kuma akwai biyu na farar hula. Ta ma shi shugaban hukuma wannan da mataimakin shi zaɓe ne wanda zauren taron 'yan siyasa yake ɗauka cewa CNDP. Kenan in kuka diba aya ta 12 ta kundi mai kula da tsarin zaɓe a nan ƙasarmu ta Nijar, shine ya ce hukuma ta ƙasa gaba ɗaya mai kula da tsarin zaɓe mutum 19 ta ƙumsa. To shine na muku bayani bisa wannan mutum 19. Lallai mun yi aiki shekara 3 da suka shuɗe, babu 'yan adawa. Allah ya ba mu sa'a muka yi girgam na zamani. Bayan girgam na zamani muka tsara zaɓe na ƙanƙanan hukumomi a 13 ga watan Disamba wanda ya shuɗe, kuma a 27 muka tsara zaɓe na 'yan majalisa kuma da na shugaban ƙasa zagaye na farko. To kun ga wannan a zagayen wanga na biyu shine kahin a tsara shi, wanda in Allah ya yarda 21 ga watan Fabrairu za mu yi shi. 'Yan adawa 'yan uwanmu sun zo cikin wannan hukuma, muna fatan yanda muka tsara shi salim alim kuma mu tsara wannan zagaye na biyu haka salim alim, cewa gudunmuwarsu ya kasance gudunmuwa ce wadda za ta ba wagga hukuma mai kula da tsara zaɓe na ƙasa gaba ɗaya ta tsara zaɓe tsabbatacce kamar yadda ta tsara wanda ya huce ko kuma hayyahima wanda ta tsara wanda ya huce. Kenan shi ne muke cewa aikin da muka yi shi yasa yau duka cewa kwanciyar hankali a nan ƙasarmu ta Nijar, don mun kuma hal wanga 'yan adawa suka rida suka zo za mu ci gaba da aiki.
Ya aiko mana da ƙarin bayani a cikin wannan rahoton.
A cikin wani saƙo ne da ministan cikin gida na jamhuriyar Nijar ya aika wa gwamnoni da shugabannin ƙananan hukumomi na ƙasar, ya umarce su da su ɗauki matakin dakatar da wannan al'ada ta kewaye laya ko alƙur'ani da aka fi sani da taken akan laya, da waɗansu 'yan ƙasar ke yi kamar yadda aka gani musamman a lokacin zaɓen shugaban ƙasa zagaye na farko, inda musamman magoya bayan adawa suka yi ta kewaye layar da nufin hana magudin zaɓe. Ofishin ministan cikin gidan ƙasar ta Nijar ya ce al'adar dai ta gita alƙur'ani ta saɓawa ƙudiri mai lamba 8 na kundin tsarin mulkin ƙasar wanda ya rarrabe addini da siyasa. Sai dai da yake mayar da martani akan wannan mataki, Alhaji Dudu Rahama, kakakin kawancen jam'iyyun adawa na CAP a jamhuriyar Nijar, cewa yayi al'adar sanya alƙur'anin bata saba wa kundin tsarin mulkin ƙasar na Nijar ba.
Ƙasar nan ƙasa ce wadda kowa ya addinin da ya ga dama. Amma me laifin wanda ya ce duk wanda zai sace ni akan Alƙur'ani saboda ya tabbatar da zaɓensa idan ya samu ya kunci wannan ban ga laifin shi ba a nan.
Me yasa sana cewa ya saba wa kundin tsarin mulki wanda ya ce a rarrabe addini da siyasa?
Su ba su rarrabe ba, addini da siyasa suke ba shugaban ƙasa da firayim minista da kotun koli da kuma hukumar zaɓe Alƙur'ani. Alƙur'ani nan ba Alƙur'ani nan guda ba ne ake rantsa da shi.
Don haka ne ya kuke fassara matakin gwamnatin?
San rai ne da tsoro. Gwamnati in batta zargin kanta da wani abu, me yasa take tsoron asa Alƙur'ani?
To sai dai Malam Asmanu Muhammadu, kakakin jam'iyya mai mulki ta PNDS tarayya, na ganin matakin da gwamnatin ta ɗauka na haramta amfani da alƙur'anin da jama'a ke yi akan batun zaɓe yayi daidai.
Bai kamata ba a ce mutane na wasa da Alkur'ani mai tsarki. A musulunce ma babu inda wata hujjar ta ce ka sa Qur'ani cikin kasuwa ko cikin gari kana yawo kai kaɗai.
A share ɗaya kuma, a karan farko a jamhuriyar Nijar ƙananan jam'iyyun siyasa na neman kasancewa raba gardama a zaɓen shugaban ƙasa zagaye na biyu. Domin kuwa a daidai lokacin da ake kallon jam'iyyar MNSD Nasara, wacce ta samu kaso 8.85 a cikin 100 a zaɓen da ya gabata, da kuma MPR Jamhuriya wacce ta samu kaso 7.7 a cikin 100 a matsayin masu raba gardama a tsakanin 'yan takara biyu da za su fafata a zagaye na biyu. Sai gashi waɗansu tsaffin 'yan takara guda 10 waɗanda a jimilce suka samu kaso 9.32 a cikin 100 a zaɓen shugaban ƙasa da ya gabata suka bayyana. Inda kuma alƙaluma ke nuna da cewa su ne rukuni na uku wajen ƙarfi a gaban MNSD Nasara da ma Jamhuriya, wanda kuma hakan ke sa su iya yin tasiri a zaɓen shugaban ƙasar zagaye na biyu da ma kasancewa raba gardama a tsakanin 'yan takara guda biyu. Sai dai waɗansu na ganin nauyin waɗannan 'yan takara guda 10 na ƙawancen na ACC, waɗanda a jimilce ke da kujeru uku kacal a majalisa, bai kama kafar na MNSD Nasara ko kuma Jamhuriya ba, waɗanda ke da kujeru 13 uku a majalisa. Jam'iyyun da ake ganin ko ta halin kaka su ne za su zamo raba gardama a zagaye na biyu na zaɓen shugaban ƙasar ta Nijar. Gazali Abdou Tasawa, DW Hausa, Daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
To dangane da batun na ƙawancen ƙananan jam'iyyu ko 'yan siyasa a jamhuriyar ta Nijar da ke neman zama raba gardama a zaɓen shugaban ƙasar zagaye na biyu da ke zuwa nan gaba. Daga nan birnin Bonn na tuntuɓi Dr. Dukku Abdulrahman, wani mai sharhi kan lamuran siyasar ƙasar ta Nijar, domin jin inda wannan haɗin kan ya dosa.
To lalle ita wannan kamar gwiwa a gungu-gungu na 'yan siyasa ke yi shine neman mara ma kaman wani gungu wanda ake tamahan zai iya cin zaɓe zagaye na biyu. Kinan kaman su ma ƙarfi ne ƙara maka su, saboda parti guda kaman jam'iyya guda in ta ware kanta ba wanda zai zawarcinta. Kenan yanzu wannan gungun da an ka gama shi kaman suna nufin cewa ne dole ne za a damawa da su, kuma dole ne za a zawarcin su saboda a ba su ba da haɗin kai ga wani ɗan siyasa ko Mamman Usman ko kuma shi Bazoum Muhammad ɗan takarar PNDS Tarayya.
To dokta, su waɗannan jam'iyyu ƙanana da suka haɗa kai ko kuma 'yan siyasa, ga su haɗin kansu ya ba su ƙarfi, ƙarfin da ya fi dukkanin manyan jam'iyyun ma a jamhuriyar Nijar. Kuma sannan su waɗannan jam'iyyun dukansu manya-manyan nan, ta Bazoum da kuma ta shi Mamman Usman. Har yanzu wannan jam'iyyun me suka ce dangane da wannan ƙawancen? Sun nemi jawarcin su koko dai su ma sun sa musu ido sun koma gefe guda?
Lalle shi kaman ba a bayyana shi ba a fili karara, amma muna da tabbatan cewa ke 'yan takarar biyu masu neman shugabancin ƙasa wanda za su je wanga zagaye na biyu, kowa na iyaka ƙoƙarin shi wajen kaman samun hulɗa da waɗannan jam'iyyoyi da sun haɗa kansu. In ka ɗauki for example kamar su Albade Abuba, su MNS Sara da su wannan Salou Djibo, shine abin nuni da cewa ke cikin 'yan takarar biyu ba wanda ke da yau tabbatin cewa zai hucewa ko kuma zai samu nasara in ba ya samu goyon bayan wa'annan kamar wannan parti-parti da sun haɗa kansu tsakanin su.
Eh, daman dokta, tambayar da nake so in ma kenan ta gaba, shin waɗannan jam'iyyu shin wani matasi za su iya yi game da shi zaɓen mai zuwa a wata mai kama na Fabrairu?
To wa'annan 'yan siyasa ke da suke haɗa kansu, batta yiwa ka samu shugabancin ƙasa wa'annan biyu cikin su duka wanda bai samu goyon bayan wa'annan 'yan siyasa ba, to lalle zai sha ƙasa. Kenan in Usman ne ya samu wannan goyon bayan su, shine za a ɗauka shugaban ƙasa. In kuma Bazoum ne ya samu goyon bayan su, shi ma shine zai huce shugaban ƙasa.
To su waɗannan jam'iyyu da ake ta so a yi jawarcin su ganin cewa suna da matuƙar muhimmanci a zaɓuɓɓukan masu zuwa, shin wai su jam'iyyun karan kansu shin na suka sa gaba ne za su mara ma jam'i wato jam'iyya mai mulki ta Bazoum Muhammad ko kuma jam'iyyar adawa?
Lalle shi yanzu abu biyu ne muke iya hange. Shi ne da ɗaya a huce da irin kamar mulkin da an kai a da, kamar wada shi ɗan takarar tarayya ke gayi Muhammadu Bazoum, kamar abin da Isufu ya yi ne zai hucewa da shi, aikin da Isufu ya ɗauko zai hucewa da shi. Su kuma an can 'yan adawa suna kamar abin da ake kima sauyi, sun ce za a sauya irin abubuwa da yawa a cikin ƙasa wadda ake tafiyar da su.
Kenan dokta, in na fahimce ka, su waɗannan jam'iyyun ko kuma 'yan siyasa suna neman su goya ma jam'iyyar adawa kenan.
To lalle ba su huto karara ba, tunda su ma 'yan wannan kamar shi Muhammadu Bazoum akwai mutane wanda ke baya gare shi. Kuma kar mu mancewa da cewa shi goya ma ɗan takara baya yana da alaka da irin abin da ɗan siyasa ke da guri. Me gurin shi? Saboda yau an ci iko za a gaya maka a ce ga romon da za a baka.